Hana mijinki aure, eh, ki hana mijinki aure, eh, kuma ya hannu. Eh, ba wai da ƙarfin cece-kuce na kumfar baki ba, kawai ƙarfin sirri ne, eh, ƙarfin asiri, eh, ya ji duk wata mace a duniya ta fita daga zuciyarsa. Eh, ya ga da ya fita waje, da ya yi ido huɗu da mace ya ji kamar ya ido huɗu da Fir'auna. Eh, ya ji da ya fita, Musa fa da Fir'auna ai akwai tsama, eh, akwai tsama tsakanin Annabi Musa da kuma Fir'auna. Eh, to duk inda mijinki ya kalli wata mace, yana kallon mace kawai ya ji ranshi ya yi mummunan ɓaci. Eh, har ya fita in daga nan zai tafi America har ya dawo zai ga da ya ga mace zai ji zuciyarsa kamar ta fashe. Wannan sirri ne wanda mijinki zai ji ya tsana duk wata mace in ba ke ba. Eh, wannan sirri ne na hana miji aure. Saboda gaskiya ni namiji ne, amma akwai mazan da sai su auri mace ba ci, ba ci, ba sutura, ba abinci, ba sutura, ba muhalli, ba kula da lafiya, kuma sai su ce za su je su ƙaro wani auren. Wani mutumin fa abin da zai ci ma buge-buge yake, baya da wata tsayayya ƙwaƙƙwarar sana'a, amma ƙoƙarin shi da ya ga mace ya ce zai auro ta. Wani namijin kuma yana da hali, za a ci mai kyau, a sha mai kyau a gidansa, amma kuma da ya ga mace zai iya sakinta gida don ya auro wata ta wajen. Eh, wani haka yake, Allah ya mai arziki sosai, ya fi ƙarfin duk wani abu na rayuwa, amma kuma Allah ya jarabce shi ɓangaren mace. Da ya ga mata sai ya rikice, sai ya aure ta hankalin shi zai kwanta. Kuma da ya aure ta ya ga wata ita ma sai ya ce zai sake ta ya auro wata. Eh, wani kuma buge-buge duk dai ga nan. Wasu kuma mazan su ma ba da son ransu suke wannan ba, jarabta ce, kowa da yadda Allah ya jarabce shi. Wani Allah ya ƙadarta masa aure-aure da yawa, wani kuma Allah bai ƙadarce shi da aure-auren ba, tai ta gasa shi tana ba shi, tana gasa mai aya a hannu amma ya ji ina. To wannan dai sirri ne wanda za ki hana namiji aure. Eh, in kina da miji kina so kar ya ƙara aure, to ga sirri, amma ba mu ba da wannan sirrin saboda wani ya cutar da wani ba. Wannan sirri ne muka ba da shi darajar Annabi Muhammadu Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan sirri ne mai ƙarfi. Duk wanda yake buƙatar wannan sirri, ka ɗauki lambar wayarmu in kana Najeriya ka kira mu, in kuma kana wata ƙasa ka yi mana magana ta WhatsApp ko kuma ka kira mu in za ka iya. Eh, wannan sirri ne wanda duk wanda yake buƙatarsa sai ya ɗauki lambar mu ya kira mu ko kuma ya mana magana ta WhatsApp. Eh, wannan da yadda ake zana shi nan, yadda ka gan shi a nan haka za a zana shi a jikin ƙafa, sai a wanke wannan ruwan rubutu, sai ki sha rabi, sai ki tabbatar shi ma ya sha wannan rabin. To kun zama ke da shi tamkar Musa da Haruna.